لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بربي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة على نهج النبوة، وعشناها جمالا بأخلاق المروة. فبالله التقينا وسرنا من ثنينا ومقصدنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبالله التوفيق. أما بعد، يا musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna yi ma kowa maraba da sake dawowa a wannan majalisi domin ci gaba da gabatar da wato bayanai dangane da Ahlul Bait wasu sahaba, wanda a mu'assasar Ahlul Bait wasu sahaba, wato cibiyar Ahlul Bait wasu sahaba wadda ke da hedikwata a Sokoto, ta shirya tare da haɗin gwiwar haɗaɗɗiyar majalisar malamai ta jihar Kebbi, wanda ake gudanarwa a wannan gari na birnin Kebbi. Kafin in mayar da turayen magana ga shi Dr. Mansur domin ya riƙa kiran wayan za su gabatar mana da makalai ɗaya bayan ɗaya, muna maraba da isuwar Malam Umar Isa, Malam Haruna Haya Gwandu, sakataren Jama'atu Nasril Islam na jihar Kebbi, haka zalik Malam Shehu Jakada, shugaban JTI, haka zalik Malam Shu'aibu Andarai da Malam Usman Muhammad Sani, limamin masallacin Dr. Bello, da Malam Muhammadu Audi, shi ma limamin masallacin Mayanka, da sauran malamai dai daban da Allah suka shigo wannan wurin. To kamar da aka tsara, insha Allah za a saurari lattoci ko makalai guda, ya riƙa kiran waɗanda za su gabatar da waɗannan makalan ɗaya bayan ɗaya da kuma yin ta'aliki inda ya dace. Allah ta.
To alhamdulillah, da yake akwai shugaban. To takarda ta farko da za a gabatar ita ce wadda za ta yi maganan ma'anar Shi'a da rabe-rabenta da ƙungiyoyinta da kuma wani abu na tarihin kafuwarta. Wanda zai gabatar da wannan paper shine Dr. Bashir Abdullah, malami a sashen tsangayar addinin Musulunci na Jami'ar Abuja, kuma ya yi karatun digirinsa na ɗaya da na biyu da na uku duka a ƙasar Sudan a fannin ƙungiyoyin addini na duniya. Saboda haka masani ne a wannan babi. Idan mun kasa kunne, insha Allah ta'ala za mu je abin da zai amfanar da mu a ciki. Bayan haka kuma sai a tattauna akan fefar tasa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen talikai, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah da ya bamu wannan dama domin mu zo mu ƙara tunatar da kanmu, mu yi bita game da abin da ya shafi al'amarin addinin Musulunci. Ta haka ina wa 'yan uwa musulmi na nesa da na kusa lale marhabin da karɓa wannan gayyata da suka yi. Fatar Allah ya mana jagora a cikin wannan taron. Kamar da kuka ji, malami na Dr. Mansur Ibrahim ya faɗa cewa insha Allah zan yi tsokaci game da abin da ya shafi Sanin cewa su waye ake ce ma Shi'a, sannan su wane ake ce ma 'yan Shi'a, sannan a ƙungiyoyi waɗanda suka fita ƙarƙashin wannan ƙwarat, wannan kansa, wannan S wanda ya shiga cikin jini na al'umma, wanda kamar da malamai suka faɗa cewa wannan musiba ta aƙida ba a taɓa jarabta al'umma da mummuna aƙida ba irin wannan aƙida. Musamman kamar da malai ambata cewa duk aƙida da ta zo, za ku ga cewa ta yi ɗan lokaci ta wuce. Ko da za a samu ra'ayukansu a cikin jama'a, ƙila kamar irin Mu'tazila. Yanzu bai zaton a doron ƙasa akwai wata ƙungiya wadda ake kira Mu'tazila ba, wanda kuma suke kiran kansu Mu'tazila ba. Yes, ana iya samun mutane waɗanda suke da wasu ra'ayuka na Mu'tazila, ƙila ma sun yi tabannin wannan ra'ayukan amma ba su sani ba. Kamar irin mafi yawan 'yan bokon mu, I'm sorry to say, 'yan bokon mu suna da ra'ayuka mafi yawan su irin na Mu'tazila, amma ba su sani ba, kuma su ba su yarda da cewa Mu'tazila ba ne da sauran ra'ayuka. Amma ita wannan Shi'a, tun lokacin da wannan bala'i ya samu al'umma, yana nan ƙara ƙarya ake yi, sannan ƙara buɗewa kawai take yi wannan aƙida ta 'yan Shi'a. To yan uwa musulmi, idan dai aka ce Shi'a, idan muka koma a yaren Larabci, kalma shin ya ainta, waton Shi'a, tana da ma'anoni da dama. Wa'annan ma'anonin a lugance, a yaren Larabci, idan Balarabe ya buɗe baki ya ce Shi'a ko ya yi amfani da wa'annan kalmomin guda uku, to yana da abin da yake nufi. Na farko, kamar da Ibn Duraid ya ambata a cikin littafin shi na luga, cewa idan aka ce wani ɗan Shi'a ne, fulanun mina Shi'a, waton wane ko kuma fulani min shi'ati fulan, wane yana cikin shi'ar wane, wato yana nufin yana cikin mataimakansa, yana cikin masu jibinsa, yana cikin masu bin shi waɗanda suke ganin ra'ayin shi, yana cikin mataimakan shi. Duka dai malaman luga irin su Ibn Manzur, Ibn Duraid da sauran malaman luga duka, idan ka ɗoki ma'anonin da suka ba kalma ta Shi'a, ba su fita a cikin wannan magana ta cewa mataimaka da mabiya da masu jibintan mutum. Wannan kalmar Shi'a, kamar da muka sani, kalma ce kamar kowace kalma a Larabci, kalma ce ta Larabci, ta zo a cikin Alƙur'ani. Ƙur'ani ya yi amfani da su, da wannan kalmomin. Malamai masu bin daddaki suka ce ma kalmar Shi'a ta zo wuri 12 a cikin Alƙur'ani. Ta zo wuri 12 a cikin Alƙur'ani, wanda Ibn al-Jauzi ya tattara waɗannan kalmomin da suka zo a cikin Alƙur'ani wurin da ta zo, ya ce duka kuma ba za su fita daga cikin ma'ana huɗu ba inda aka yi amfani da su. Za ka ga wurare irin inda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa game da Annabi Ibrahim, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwi, da kuma summa lananza'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya, da kalmomi da sauran inda suka zo da yawa wajen wuri 12 a cikin Alƙur'ani. To duka waɗannan wuraren idan ka tattara suka cokan, suna ba da ma'ana ta cewa al-ahzab, waton ƙungiyoyi, na ɗaya kenan. Suna ba da ma'ana ta cewa al'atiba, mataimaka, ko al'ansar, duka mataimaka. Suna ba da ma'ana ta cewa waton ashiya, watsa abu, da ka ji abu, kana jin abu, sai ka je ka faɗa. Mun gane ko? Watsawa. Idan kuka ɗauki wannan kalma ta watsawa, a ce wane ya cika watsa labari, idan muka duba a cikin ma'anat, idan muka shaƙa ma'anar ta kalmat, za mu ji cewa ba kalma ce ta ƙwarai ba. A kalmomi ko a luga ta Hausa, yaren Hausa, akwai kalmomin da idan ka yi amfani da su, lalle ana jin cewa ba kalma ce ta ƙwarai ba. Yanzu idan mutane aka ce nan a cikin wannan conference ne ko seminar, mutane sun halarta, amma mutanen ba sa da yawa, wannan is more polite, ya hi dan nuna mutuntawa daga ce ai 'yan tsirarun mutane suka zo.
Mun gane ko? Idan ka ce 'yan tsirarun mutane, kamar akwai wani nau'i na walakanci da kuma rashin abin nan. To wannan kalma ta ashiya na watsa abu, Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa mahi yawan inda kalmar Shi'a ta zo cikin hikima ta Allah, inda mahi yawan kalmar Shi'a ta zo sai ya zama ba kalmomi ne na ƙwarai ba. Mun gane ko? Duk da za mu ji cewa sun yi ƙoƙarin su nuna cewa kalmomin da suka zo a cikin Alƙur'ani wai da su ake yi cikin ƙarayyakinsu. Alhamdulillah, lokacin da na ji an ce ni zan fara ƙaddamar da fefa ta farko, ina ta tunani abin yaman nauyi, yaman nauyi ta ɓangaren ina ganin ni zan fara ƙwanƙwasa ƙofar waɗannan tatsuniyoyi, ni zan fara ƙwanƙwasa wannan makirci da wannan shirka. Amma alhamdulillah, malami na ya zo ya buɗe min hanya, don haka zai iya min sauƙi. Don haka ku yi ma haƙuri ko da kun ji wani abu wanda hankali da lura da addininka ba zai ɗauku ba a cikin wannan maganganun da ake faɗa na 'yan Shi'a. Duk abin da ka ji an faɗa, ka je ka karanta ka gani, wallahi Shi'a sun wuce a haka. Balma da ake cewa wai wasu suna da wata aƙida ta cewa uluhiyya, to ai 'yan Shi'a ma sun yi iddi'a'in cewa Aliyu ma Allah ne. Don haka akwai wani zunubi wanda ya wuce a kira wani Allah? Takadu samawati wal ardi yatafattarna, Allah ya ce watan shaqqul ardu wata hirrul jibalu hadda. Saboda me? Allah ya ce an da aulin rahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Wannan shine bala'in da ya kowane a duniya. To 'yan Shi'a sun faɗi wannan. To don haka me za ka faɗa wanda yake koma bayan wannan? Don haka 'yan uwa, duk magana da ka ji an faɗa akan ta'addancin 'yan Shi'a, ka fara ɗauko wannan magana ta shirka ta Allah, sai ya maka sauƙin saurare. In ba haka ba, ba za ka iya ƙaruwa da abin da ake cewa su 'yan Shi'a suna faɗa ba. Don haka a taƙaice mun ji lafazin Shi'a. To sai maganar a cikin Alƙur'ani. Lafazin Shi'a ya zo a cikin hadisi? Eh, lalle ya zo a cikin hadisi, amma kuma ya zo cikin hadisi ingantacce da hadisai waɗanda ba ingantattu ba. Amma duk hadisan da suka zo da magana ta nuna alal aƙalla cewa wai Shi'a wani abu ce, ƙarayyaki ne na 'yan Shi'a. Sannan kalmomin da suka zo ma a cikin littattafai na malamai na Ahlus Sunna, dukkansu Imam al-Albani, Sheikh Nasiruddin al-Albani ya tattara isnadansu gaba ɗaya, ya ce babu hadisi ko kusa wanda ma zai iya za a ɗauka ya amfani da shi. Dukkan su da ifa a hadis ne da'ifa, wasu ma maudu'a, ƙarya ce bagatatan aka shiga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani wanda yake ce ma Annabi bai adalci ba. Annabi, mutane sahabbai suka taso za su abin nan, Annabi ya ce ku ƙyale shi, lallai lokaci zai zo cikin shi a wannan mutumin za a samu a cikin shi a wannan mutumin waɗanda za su kauce ma hanya. Mun gani? To kun ga wannan lafazin ba wani lafazi, ba lafazi ne na ƙwarai ba. Sannan duka lafazan da suke kawo wasu 'yan Shi'a na cewa ai Shi'a, za mu zo mu ga bayani akan cewa asalin Shi'a da ƙarayyakin da suke akan lafazin Shi'a. Almuhim, abin da nake so in ambata a nan cewa babu wani lafazi wanda ya zo a sunna na nuna kalma ta ƙwarai ga cewa wannan kalma ta Shi'a lafazi ne mai kyawu a cikin littafan ahli sunna, sai dai su wannan littafai na wannan maƙaryata ɗin, wato su 'yan Shi'a. To mun ji lafazi a Alƙur'ani da sunna, sai mu koma a tarihance. Lafazin Shi'a ya zo a tarihance? Yes, lafazin Shi'a, malaman musulunci, malamai musamman waɗanda suka yi rubutu akan abin da ya shafi wato ƙungiyoyi na musulunci, sun yi rubutu, sun yi amfani da kalmar Shi'a akan ma'anar mi, amma duka amfanin da suka yi, wannan lafazin nasu bai wuce ma'anar da malaman luga suka bata ba, shine ma'anar mataimaka, masu jibintar mutum. Mun gane? To don haka idan muka koma wajen da aka zo yarjejeniya ta zaman lafiya tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya, lalle kowane ɓangare an yi amfani da kalma ta cewa wa'annan shi'a wane, wa'annan shi'a wane, wato wa'annan mutanen wane, jama'ar wane, jama'ar wane. Don haka a taƙaice idan za mu iya lura a nan, Za mu iya gano cewa lafazin Shi'a yana nuna kawai mutanen wani, kuma a tarihance tun lokacin sahabbai ana amfani da shi, balma Sayyidina Usman ana cewa wato mutanen shi, Sayyidina Muawiya ma ana cewa mutanen shi. To don haka, 'yan uwa musulmi, bayan wannan mun ji ma'anar Shi'a a lugance a gefen yare na Larabci, yadda ta zo a cikin Alkur'ani, yadda ta zo a cikin hadisi, da ta zo na bar muku bashin yadda ta zo a cikin littattafan su na 'yan Shi'a. Idan lokaci ya bai muna halin nashi ba, za mu ji ma'anar wannan insha Allah a cikin littattafan shi. To sai ma'anar Shi'a a waton istilahi yare na musulunci. A musulunce idan aka ce 'yan Shi'a ko aka ce Shi'a, me ake nufi? Malamai waɗanda suka yi rubuce-rubuce da dama, irin Ibn al-Hazm al-Zahiri, irin Imam al-Baghdadi, irin al-Shahristani, dukkansu da Ibn al-Jauzi da Ibn al-Qayyim, duka sun ba da ta'arif, waton ma'anoni na idan aka ce Shi'a wa ake nufi. Don haka zan tsakalo kawai ma'ana guda ta ma'anar da malamai suka yi bayani abin da ake ce ma 'yan Shi'a. Dan ɗauko ma'anar da Ibn Hazm yabba ma'anar Shi'a, yake cewa idan aka ce Shi'a, su ne waɗanda suka fifita Sayyidina Ali akan kowa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma suna ganin cewa Sayyidina Ali shine ya fi kowa cincinta da shugabanci bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan shi kuma sai 'ya'yan shi da dukkan jikokin shi. Haka duk wanda yake da wannan ra'ayi, sawa'an ya kira kanshi Shi'a ko bai kira kanshi Shi'a ba, a yare na musulunci idan malaman musulunci suka ce, suna nufin wannan shine a ɗan Shi'a. A haka mun ji wasu anasir, wasu kalmomi waɗanda su ne ginshiƙai waɗanda suka gina aƙidar Shi'a. Na farko, ganin cewa lalle Sayyidina Ali shi ya fi kowa cincinta da shugabanci bayan rasu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ɗaya. Na biyu, ‘ya'yan shi bayan shi, watan abin ya zama gado, annabta ta zama ko shugabanci ya zama mulkiya kamar da ake yi a gidan sarauta. Don haka ko addini ma ya zama haka nan. Bayan wannan suka nassanta cewa balma wannan ba wai abin daga wasiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka shike cewa bayan rasuwata Sayyidina Ali, sannan ‘'ya'yan Sayyidina Aliyu, wa'anda bayan Hassan, Hussein, sai daga zuri'at Sayyidina Hussein. To wannan shine a taƙaice, wanda wannan ta'arifi ba wai Ahlus Sunna ba kawai, har 'yan Shi'a kansu mahi yawansu sun yadda da wannan ta'arifi da Ibn Hazm yawa Shi'a, saboda sun ga Allah ƙalla ya bada babban abubuwan da Shi'a take kunshe da shi. Sai dai idan muka lura, wannan ma'ana ta 'yan Shi'a da suke cewa suna ganin Sayyidina Ali shi ya cincinta da shugabanci bayan ga su Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a sallama musu ko su ma kansu su 'yan Shi'a din sun yarda da haka? Akwai saɓani tsakanin su akan wannan maganar da suke yi, wanda kada in shiga cikin gurbin wasu wanda za su gabatar da magana game da abin da ya shafi Shi'a. A taƙaice, ma'anar Shi'a a lugance da kuma istilahi na malaman addini. Sai mu je da sauri ga abin da ya shafi faruwar Shi'a. Ta yaya Shi'a ta faru? Me asalinta? Shi'a ta zo haka kawai from nowhere an ka ce kawai ga abin nan Shi'a? Ga hakikanin gaskiya, an samu maganganu har ma tsakaninsu shi 'yan Shi'a ɗin cewa meye asalin Shi'a. Ko kansu babu ittifaki na cewa ga lokacin da Shi'a ta fara. Wannan yana nuna maka cewa ko su kansu akwai rikici, sannan kwamacala ce kawai, duk wanda ya samu ya fisga. Haka ita wannan Shi'a, akwai ra'ayi na farko wanda yake ganin ai ita wannan Shi'a ta fara tun lokacin da Allah ya halicci addini, tun kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan annabawan da ka sani na Allah, dukkan su Sai da su Allah ya ɗauki alkawarinsu a kan Shi'a ga Sayyidina Ali. Balma babban malaminsu Alƙummi ya ce lokacin da magana da Allah ke cewa inna min shi'atihi la Ibrahim, ai nan da aka ce daga cikin jama'ar shi akwai Ibrahima, to ana nufin cewa daga Shi'a Aliyu, Annabi Ibrahima ma shi ma yana cikin Shi'a Aliyu. Ku ji wannan, Annabi Ibrahima fa yana cikin Shi'a Annabi Aliyu. Mu kuma abinda muka sani, abinda malamanmu na tafsiri cikin littafan tafsirinmu me suka ce? Cewa Annabi Ibrahima yana cikin jama'a Annabi Nuhu. Haka shine sahihin ingantaccen tafsiri a wajen malamai. To wannan alaƙa ce ta Shi'a su da sun fifita shugabanninsu ɗin nan da malam ya gaya mana 12, sun kai daraja wadda ko sahabbai ko wani mala'iki bai kai ta ba. Akwai wata magana wadda shahararra ce wadda Khumain, wanda suke ce ma Imamul Khumain, wanda ya rasu, Allah ya mai abin da ya cincinta da shi, yake cewa cikin shugabanninmu, inna min daruriyati madhhabina a'imma, cikin abin da ya zama wajibi ka lizimta ka sani a addininmu, a mazhabar suwai da suke kiranta mazhaba, suna da shugabanni waɗanda babu wani annabi wanda an ka aiko wanda ya kai darajarsu. Sannan babu wani mala'ika, ko mala'ika ba wai ko wani mala'ika ba, irin su Jibril, irin su Israfil, manya-manyan mala'iku, babu wanda ya kai darajarsu wa'annan shugabanninsu da suke faɗa, babu wanda ya kai su. To wannan magana da suka yi cewa Annabi Ibrahima ma yana cikin Shi'ar Aliyu, to nasaba ce ta waccan magana da suna su annabawan Allah ba su da daraja a wajensu. Wannan shugabannin nasu su ne a su sun fi ulul azmi, sannan su suke da daraja wanda ba wanda ya kaita. To mun ji ra'ayi na farko a cikin wanda wannan Kulaini ya kawo shi a cikin Usulul Kafi a mujalladi na 1, shafi na 437. Haka har wa yau a ƙarƙashin wannan aƙida ko wannan magana ta cewa waton tun lokacin kayan a haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a ta fara, sun ce ulul azmi ma da can Allah maɗaukakin sarki yake cewa ya yi alƙawali da Annabi Adama, walaƙad ahidna ila Adama walam najid lahu min qabl walam najid lahu azma. Mun ɗauki alƙawari da alwashi da Annabi Adamu, sai dai ba mu samu ƙarfin niyya gare shi ba. Suka ce nan abinda Allah ke nufi ba bai ɗauki alƙawari na haƙiƙani ba na cewa zai bi shi a Aliyu. Ya subhanallah, Annabi Adam. Mu tafi da sauri a sai ra'ayi na biyu na da suke ganin cewa inda Shi'a ta fara, suna cewa wai ai Annabi da kan shi shi ya gina ginshiki na tashin Shi'a. Balma ita Shi'a ta rayu kafaɗa da kafaɗa da Musulunci. Mun gane? Kamar yanzu ka ce ai wane lokaci guda suka yi, lokacin da wane ya kuɗi suna gura kafaɗa kafaɗa kafaɗa. Mun gane ko? Yanzu ka ce da Mr. A da Mr. B lokaci guda suka yi na tashin kuɗinsu, ba kana nufin Mr. A shine Mr. B ba, kana nufin suna da bambanci amma lokaci ɗaya suka yi. Don haka Shi'a lokaci guda ta yi da Musulunci. Mun gane? Don haka Musulunci idan kuka duba a nan, Musulunci daban, Shi'a daban. Shine ma'anar, shine mafhumul abin nan, mafhumul qaul. Musulunci daban, Shi'a daban. Amma kuma suka ce Annabi da kanshi shi ya shuka dashe na tashin Shi'a. Don tun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi ya san akwai wasu sahabbai waɗanda su 'yan Shi'a ne, suna jibinta Sayyidina Ali, ba su san sauran sahabbai. To sai mu tambaye su, sai mu ce na farko, magana da kuka yi ta cewa Annabi Musulunci ya zo da rarraba mutane zuwa gida-gida da 'yan Shi'a da 'yan me da 'yan me, Musulunci ya zo da wannan? Mun san dai Allah ya gaya mana inna dina inda Allahi al-Islam, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Babu wani addini ko dai Musuluncin nan ko wani abu kuma. Don haka in dai ba Musulunci ba to wani abu. Mun gani?
Sannan mun san nan da suke cewa tun kafin duk annabawan da Allah suke cewa duk annabawan da Allah aiko ya musu wasicci da su karɓi Shi'a, su yi su jibinci Sayyidina Aliyu. Sai mu koma Alƙur'ani, sai mu ga wace irin a wasicci Allah Maɗaukakin Sarki a yawa annabawa. Allah ya gaya muna cikin Alƙur'ani: "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budu." Wannan ita ce wasiyar da Allah ya wa kowane annabi. Amma babu wata wasiya da nasi na Alƙur'ani ko nasi na hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam na wannan abubuwan da suke tatsuniyoyin da suke shiryawa. Sai ra'ayi na uku game da asalin Shi'a. Wasu suna ganin ko kuma Ibn Nadim mai littafi Al-Fihrist, wanda shi ma malamai sun ce ɗan Shi'a ne. Ibn Nadim ya ce farkon Shi'a shine lokacin da Waƙi'atul Jamal ta faru, a lokacin da wai Sayyidina Ali ya tafi domin ya dawo da Talha da Zubair, ya yaƙe su. To duk lokacin duk jama'ar da suka bi Sayyidina Ali wajen yaƙar Talha da Zubair, to tun lokacin ake kiransu Shi'a Aliyu. Wannan ra'ayin, kamar da malamai suka ce, Ibn Nadim kawai wato yake da wannan ra'ayi. To mun ji ra'ayuka uku a tsakanin 'yan Shi'a kansu, malamansu, game da asalin Shi'a. Sai mu koma gefen sauran marubuta wanda Ahlus Sunna suna ciki da duk wani mai ra'ayi, kai har ma Orientalist, wanda ake ce mustashriqun, Turawa. Mun san Turawa sun yi rubuce-rubuce akan addini, ko kuma mutanen yamma, wasu sun yi saboda su yi dasisa a cikin addini, wasu kuma sun yi don raɗin kansu. Duka dai bai rasa nasaba da wasu abubuwa da son ransu. To waɗannan ra'ayuka ɗin, akwai ra'ayi na farko wanda Ibn Khaldun da Ahmad Amin, wani malami mai bincike, ke cewa tare da shi da Ibn Khaldun, al'allama Ibn Khaldun, yake cewa shi yana ganin faruwar Shi'a tun lokacin bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun lokacin da Annabi ya rasu, cikin sahabbai ma an samu waɗanda suke ganin cewa Sayyidina Aliyu ya fi cincinta da shugabanci da kowa. To amma sai mu tambayi Ibn Khaldun cewa wannan ra'ayin ra'ayi ne, kowa na ya faɗin ra'ayin shi, kuma shawara ce ake yi. Wannan ya ce ni ina ganin ga wane, wane ya kamata, sannan wannan ya ce ga wane, wasu sun ce Sayyidina Umar, wasu sun ce Sayyidina Ali, wasu sun ce, kowa ya faɗi ra'ayin shi. Amma bayan an yi ittifaki, musulmai kowa ya yadda da sahabba na sallallahu alaihi wasallam da shugabancin Sayyidina Abubakar, kowa ya mubaya a gare shi. Don haka wannan kuma ra'ayin na Shi'a din bai ci gaba ba, balle a ce sun tattaru da sunan wata ƙungiya ana ce musu 'yan Shi'a. Don haka a wannan ni ina ganin cewa bai iya zama dalili na cewa wannan shine asalin Shi'a, sai dai idan yana nufin Shi'a ta cewa mutane, kuma ko akan ma'anar luga a yare na Larabci, babu wasu sahabbai da aka samu waɗanda kawai suna jibinta Sayyidina Aliyu, suna waton bin Sayyidina Aliyu, sannan suna zagin sauran sahabbai. Bayan haka akwai ra'ayi na Ibn Hazm al-Zahiri da kuma Ibn Hazm wanda yake ganin shi Shi'a ta faru bayan kashe Sayyidina Usman, tare da makirci na wannan aduwallahi Abdullahi ibn Saba al-Yahudi. Mun gane ko? La'ainullahi alai. Yake cewa tun lokacin nan sai shi wannan Abdullahi ibn Saba ya shiga musulunci, ba Yahude ne ga asalin shi, sai shiga musulunci domin ya yi dasisa a cikin addini, domin ya lalata addini. Kamar da nika gaya muku, idan ba ku manta ba, wa'annan Orientalist ɗin da ake cewa suna shiga addini domin su san addini, su zo su jefa wani makirci a ciki. Akwai wasu wani littafi da Saudiya ta buga akan sanin hanyoyi na gano wato makirci da dasisa da wadda Orientalist suka sanya. To don haka sai amfani da cewa ya shiga musulunci ta wannan bayan rasuwar Sayyidina, bayan kashe Sayyidina Usman, wannan abubuwan da suke faruwa da abubuwan da mutane suke ciki na jin haushi, mutane kusan kowa yana da nashi ko ɓangaren Sayyidina Usman ko wani abu, sai ya zama Ya samu waton kasuwa ta baje kolin shi. To wannan kenan ra'ayi na Ibn Hazm az-Zahiri. Yayin da wani orientalist wanda ake ce ma Wat Strothman yake ganin cewa wannan ya faru, Shi'a ta faru bayan kashe, wato kusa ga kashe Sayyidina Hussein, lokacin da aka kashe Sayyidina Hussein a Karbala. To wannan dai ra'ayuka gaba ɗai. To mun ji kusan ra'ayi uku na su 'yan Shi'a kansu, ga ra'ayi uku na sauran marubuta, including har da 'yan ahli sunna ma suna ciki. To me ra'ayinmu? Idan muka duba, kafin mu fitar da ra'ayinmu ko mu iya gano mu tsantsamo, sai mun karanta mun ji tarihin yadda waɗannan abubuwan suka faru. Mun ji abubuwan da suka faru tun bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mu koma baya tun lokacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma bayan rasuwar Annabi da lokacin khalifanci. Idan muka duba za mu ga kamar da muka ambata, bayan lokacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani magana ta cewa Shi'a. Musulunci guda ne, sannan a daula guda ce, a ƙarƙashinta wanda ke shugabancinta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan rasuwar shi, musulmai suka yi ittifaki na sanya Abubakar a matsayin khalifa. To amma wannan abubuwan da suka faru yana da alaƙa, ko faruwar Shi'a tana da alaƙa da abubuwan da suka ta faru, rikici da tashin hankula da Allah ya jarabci al'umman musulmi ta farko bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, na matsalar shugabanci da kashe Sayyidina Usman, Sayyidina Umar, tun Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali da kuma ɗan shi da aka kashe. Duka wa'annan suna da nasaba da mutane suna da wani abubuwa a cikin zukatansu. A nan munafukai da duk mai son yin makirci a cikin da sisa ya samu kasuwa ta baje kolin shi ya shiga a cikin wannan. Dama Malam Bahaushe yana cewa sai bango ya tsage kadangare zai samu a wurin shiga. Sannan idan muka koma abin da ya faru a lokacin Sayidina Usman da Sayidina Ali, da aka kashe Sayidina Umar, wasu sahabbai suna ganin Sayidina Ali ya fi cincinta, yayin da wasu suke ganin Sayidina Usman ya fi cincinta. Sai ya zama duk wanda yake da ra'ayin cewa Sayidina Usman shi ya fi cincinta ana ce mai Usmani. Mun gane Usmani, waton wanda yake ganin ɗan gefen Usman. Wanda yake ganin Sayyidina Ali sai a ce waton Shi'ati Ali, wanda yake jama'a Sayyidina Ali. Kun je wannan lafazin a matsayin shi idan kuka ɗoka nan ba yana nuhin addini fa, ba nuhin wata mazhaba, yana nuhin ɗan ɓangaren wani, ɗan ɓangaren wani, waton wanda yake tare da shi. Mun gane ko? Ehem, ba yana nuhin wai ya ɗauki wani salo ba. Rikicin da ya faru, waƙi'atu Jamal da waƙi'atu Siffin, dukkansu sun yi ba da gudunmuwa ta da yawa masu munafukai da zindiƙai da mushrikai masu son da sisa a cikin addini suka shiga cikin wannan, suka kama rura wuta ta cewa su suna son ahalil baiti, an zalunci ahalil baiti waɗanda sun yi kowa cincinta ga shugabanci, Annabi yayi kaza yayi kaza, sannan an ƙwace musu waton shugabanci. To wannan a wannan sai bayan rasuwar Sayyidina Usman sai magana Shi'a ta samu wani salo. To a nan ta fara ɗaukar sabga launi na ɗaukar mazhaba ko launi na wasu ra'ayuka na kama addini ko kuma na son rai. Wannan kenan game da abin da malamai suke cewa lokacin Sayyidina Usman da Sayyidina Ali. Idan muka duba sahabbai, ko da mutum ya ce shi yana ganin Sayyidina Umar, Sayyidina Usman ya fi Sayyidina Ali, ba matsala ce wadda ake iya kafirta mutum akai ba. Lallai qatibatan ahlus sunna sun yi ittifaqi akan cewa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum na farko wanda yake da daraja ta farko shine Sayyidina Abubakar.
Mai bi mashi Sayyidina Umar. To a nan jumhur na Ahlus Sunna tun farko, kamar da Ibn Taymiyyah ya ambata, cewa sun tafi ba wanda ake ukuntawa da shi shine Sayyidina Usman. Duk da akwai mutane a cikin Ahlus Sunna wanda suke ganin a'a, sai an ce Sayyidina Ali sannan a ce Sayyidina Usman. Amma wannan faddala, fifita Sayyidina Usman ko Sayyidina Ali a junansu baya cikin matsalolin da ake cewa mutum ya kauce hanya. Amma lallai su wannan guda biyu, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, duk wanda bai abin da ba ya saba ma ijma'i da kuma abin da ahli sunna suka tafi akai. Haka wasu sahabbai sun tafi akan wannan, amma jumhur na ahli sunna, kamar da Ibn Taymiyyah rahimahullah ya ambata, cewa al'amarin ahli sunna ya tsayu akan fifita Sayyidina Usman akan Sayyidina Ali. Don haka ga da ra'ayukan suke. Na farko Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, ra'ayi na farko, wannan shine na jumhur. Na biyu Abubakar, Umar, Ali, Usman. Na uku Abubakar, Umar, sai su ce Usman, sai su yi tawakkuf su tsaya nan, ba su cewa Sayyidina Ali ko sauran sahabbai, sai su tsaya nan. Wasu kuma Sayyidina Abubakar, Umar, Ali, sai su tsaya a nan. Da haka idan ma ya zo a cikin tarihi wani ya gaya ma ce ai tun lokacin sahabbai wasu suna ganin Sayyidina Ali, sai ka ce ai ma lokacin sahabbai ma akwai wanda suke ganin kuma Sayyidina Usman. Sannan ku ƙara gane cewa wannan ba a samu wannan rikicin ba sai baya baya, lokacin da an ka zo yarjejeniya tsakanin Sayyidina Umar, Sayyidina Usman da Sayyidina Ali. Lafazin da an kai amfani da shi a takarda ta zaman lafiya, treaty ɗin da an kai amfani da shi, shine cewa wannan haza ma ta'ahada laihi shi'atu Ali wa shi'atu Usman. Wannan abinda waton ƙungiya ko jama'a Aliyu suka kai matsaya tare da jama'a na Usman. Kun ga wannan ma'ana ce ta luga kenan. Mun gane? To wannan kenan game da wa'annan ra'ayuka. Da haka da zaka akan wa'annan ra'ayuka guda shida zaka iya gano cewa me ake ce ma Shi'a, ce lalle me asalin Shi'a. Lalle Shi'a ta faru akan tarihi, ba lokaci guda ta zo ba, amma rikice-rikicen da suka faru a tarihi sun yi contribution na faruwar wannan ƙwara ɗin, wannan kansa, wannan bala'i da yake cikin al'umma. To mun ji a taƙaice abin da ya shafi faruwarta. A Shi'a to ta faru a yanzu ta zama a matsayin ra'ayi wanda yake a cikin musulunci, wanda suke iddi'a'in musulunci. To amma tana da alaƙa da musulunci da wasu kuma addinai. Lallai kamar da malamin ambata, Shi'a da kake gani babu addini ko kuma wani son rai ko wani ƙungiyanci da ka sani a duniya face Shi'a ta ɗasano da gare shi, face ta tsamo da gare shi ma har ta ƙara ga abin da suka yi. Akan wannan ne wasu suka tafi akan cewa Shi'a ai asalinta daga Yahudanci ta taso, saboda Abdullahi ibn Saba. Wannan shine ra'ayi na farko. Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, wanda ya shiga musulunci domin ya ɓata shi, ba Yahude ne, ya shigo da abubuwa na Yahudanci a ciki, ya ɓata addini, ya ɓata masu addinin su. Yayin da shi wannan Abdullahi ibn Saba, a tarihi an samu malaman Shi'a waɗanda suke cewa ai wannan wani dodo ne, babu wani Abdullahi ibn Saba. Ahli sunna ne ke cewa akwai wani Abdullahi ibn Saba don su ɓata muku addini, suna cewa shine ainihin abin nan. Amma su kansu manya-manyan malaman su sun kawo cewa lalle wannan Abdullahi ibn Saba akwai shi, irin su Kulaini, irin su Kummi da sauransu, duka sun tabbatar da cewa akwai shi. Sannan amma baya-bayan nan a wannan zamani malamai sun yi magana akan cewa wa'annan shi Abdullahi ibn Saba mutum ne akwai shi, kamar irin Salman al-Auda ya rubuci akan shakhsiyya, personality na Abdullahi ibn Saba. An nuna min lokaci ya karato, bari in karanta muku a taƙaice. Wasu kuma suna ganin Shi'a tana da alaƙa da Farisanci, dan shi ne kake ganin duka aƙidun Farisawa sun yawa a cikin aƙidar Shi'a, irin na girmama addinin su na Nairoz na wuta da Irin girmama Abu Lu'lu al-Majusi wanda ya kashe Sayyidina Umar, da irin har suna buki akan girmama shi da sauran abubuwan da suke girmamawa na tarihi. A har wa yau wasu na ganin aƙidar Shi'a tana da alaƙa da waton Nasaraniya. Haka in taƙaita muku magana da aƙidan da addinin Nasaranci da Yahudanci da Majusanci da aƙidar Buda, wannan Buda da kuke ji, wanda suna da aƙida ta cewa wai duk rayuwar da ta zo, duk wanda ya mutu ba shi kenan an ƙare ba, a'a, recycling ne ake, dawowa zai yi, tanaso, abin da Laraba ake ce ma tanaso, waton zai dawo a koma yin wata rai, wani jiki a sa mai wannan rayuwa. Haka ake yi har abada, rayuka mutane ba su ƙarewa. Sannan suna da aƙida 'yan Shi'a irin ta Yahudawa, ta mi ta ba da, ta cewa Allah bai san abin da zai faru ba, ko kuma a'a, Allah bai san abin da zai faru sai daga baya abu ya bayyana gare shi, sai Allah ya zo ya canza. Dukkan waɗannan aƙidodin da kuke ji, da irin aƙidar da Yahuda ke cewa a lan qalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'adudat, cewa wuta ba ta ƙona mu sai 'yan kwana 'yan kaɗan, bayan an ɗan ƙona su laifin da suka yi su Yahudawa, a ƙarshe duk al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su shiga. To su 'yan Shi'a sun tabbatar da cewa lalle ɗan Shi'a ba ya shiga wuta. Don haka duk sauran jama'a musulmi wuta suka yi, babu abin nan. Kun ga irin aƙida ce ta Yahudawa. To wannan ƴan ƙwarat Shi'a ɗin nan suna da waton ƙungiyoyi da dama. A lokaci ba zai ɗauke mu ba mu ba da su, amma dai kamar da kuka ji cewa wadda ta yi saura da kuma jumhur na jama'a ita ce wannan Shi'a ta al'imamiyya al'isna a shari'a. Amma ga tarihi an samu a waton irin su Zaidiya, Ismailiya da sauran ƙungiyoyi na wannan Shi'a. Ba haka zan ba ku formula guda wadda za ka iya gane ɗabi'a ta al'amarin Shi'a. Shi'a duk lokacin da wani shugaba ko wani imami wanda suke cewa ya rasu, to za a samu wata ƙungiya ita kuma ta me, ita kuma ta jaye, ta ce a ina ganin wani shi ya cincinta. To haka wannan in ka riƙa wannan formula zai iya baka ka gano cewa yadda aka yi Shi'a suka yawaita, suka bambanta har kusan 300. Amma dai dukkan waɗannan 300 'yan ƙungiyoyin da ake cewa suka yi saura su ne wa'annan Zaidiya, wa'anda su ne masu ɗan dama-dama a cikinsu, wa'anda su suna da ra'ayi, akwai su a Yaman da sauran ƙasashen Larabawa. Su suna ganin shugabancin Sayidina Abubakar da Umar ya yi, duk da cewa Sayidina Aliyu ya fi shi daraja. Mun gane wannan shine main waton ginshiƙin aƙidarsu. Sai kuma su wa'annan Rafida da kuma irin Ismailiya. Ita kan Ismailiya aƙida ce wadda totally aƙida ce ta Buda. Su ne suke kai Sayyidina Ali har matsayin Allah. To wannan dai a taƙaice, an nuna min lokaci yayi, zan ɗan yi amfani da ɗan lokaci na in jawo hankalin mutane akan wasu abubuwa waɗanda ya kamata mu maida a cikin tunaninmu. Daga farko, waɗannan masu wannan aƙida wanda Allah ya jarabta da wannan aƙida ta Shi'a, sani safe da marece suna ba za su kasa ba, ba za su gaji ba. Komai zaman ka malami, komai zaman ka abin da suna ƙoƙarin dirasa ka, su yi studying ɗinka, su karance ka, su ga ta wace hanya ce za su iya su yi kasbin ka, su jawo ka. A intanet ne, a kafafen labaru ne, a gehen kyautata maka ne, duk inda ka sani. Kuma suna nan, mahi yawan 'yan boko mu sun shiga a cikinsu. Za su kama shigo ma, an koya musu hanyoyi na bin psychologically na hanyar mutum, na ɗabi'un mutum, su iya kamo shi. Ni nan ɗin da kuka gani, akwai ɗan shi da ya san addini na karanta, ba abin da na karanta in ba addini ba, amma ya bani littafi wanda aka yi akan Shi'a, wai in je in karanta. Yana ganin idan ni karanta shi, da na gama karanta shi zan zamo ɗan Shi'a. Wannan littafin da kuke gani wanda ake cewa Al-Muraja'at, wai bita ce aka yi tsakanin malamin ahli sunna da malamin Shi'a. Shi malamin ahli sunna ɗin da suke cewa a Ba irin malamai ne wanda suka sa addini ba, ko kuma suka san me Shi'a take a ciki. Wani malami ne a Misira da shi da wato ana ce mai Sheikh Salim Al-Bushra, Sheikh Jami Al-Azhar, da shi da kuma wani ɗan Shi'a. Yana aiko mai tambaya, ya aiko mai tambaya, misa kuke cewa kaza, misa kuke cewa kaza, sai ya bashi ansa. Ku duba fa, babu tawazun tsakaninsu. Shi dai wannan tambaya kawai yake, kuma in yayi tambaya ya bashi ansa, bai koma mai da mai ansa ya ce a'a, ban yadda da kaza, ban yadda da kaza ba. Haka dai yake, kamar kayi kwangilan mutum ka ce tambayan ni kaza, tambayan ni kaza, in ba da ansa. Shine suka zo littafi wai shine an yi muƙabala, an yi muraja'a bita tsakanin Ahlus sunna da yan Shi'a. Don haka Ahlus sunna sun gano Shi'a tana da asali, bal ma ta hi kowace mazhaba asali. Mun gane ko? To don haka ƴan uwa, mu kula da irin waɗannan wanda abubuwan da suke faruwa. Bayan wannan, lokacin da muke bincike a intanet a ko'ina, mu duba, mu yi taka tsantsan wajen karanta abubuwan da suke zuwa a hannunmu. A intanet da kake gani akwai alkhairi cikin shi, akwai sharri a cikin shi. Idan ka da musamman 'yan makaranta ake ba su assignment, duk abin da ka je ka gani ka kwaso ko ka rubuto, to idan a ƙarshe baka yi hankali ba, baka yi karatu ba, za ka fada a tarkon 'yan Shi'a. Haka ya kamata gare mu mu mai da hankali akan wannan al'amuran da 'yan Shi'a suke yi na game da jawo 'yan uwanmu, 'yan uwa musulmi. Har wa yau, sakaci da mudahana da wasu ke yi, musamman wai waɗanda ake kira wai du'atu taqrib, wai waɗanda suke cewa a zo akan teburin shawara mu yi kusa da 'yan uwanmu 'yan Shi'a, ai dukkan mu muna fuskanta alƙibla guda, kuma annabi ɗaya muke, Allah ɗaya muke bautawa. To ai 'yan ma Yahudawa ma Allah ɗaya muke bauta ma, ko ba haka ba? Kuma annabawan Yahudawa annabawanmu ne, Nasara ma Allah ɗaya muke bauta ma, kuma annabawansu annabawanmu ne. Mun gane ko? To don haka kenan wannan da'awa da ake yi ta cewa wai a zo akan teburin shawara, abubuwan da suke da shi mu yi haƙuri mu bashi a ta tare a wa addini aiki, ta ƙaƙa za a wa addinin Allah aiki? Kuna zagin ummahatul mu'minina, sannan ka ce ka zauna. Kai yanzu da mutum ne ke zagin babanka da mamaka, kullum ƙazafi ya kai mata, sannan kawai a gane ku kan teburi kuna shan shayi, kuna abin da kuna dariya, a'a, ku ƴan uwa ne. Wannan ya zai yi haka? Mun gani? Don haka wannan da'awa ta taƙaribi, wallahi da'awa ce ta muyu'a. Waddu law tudhinu fayudhinuna. Allah ya ga mu annabi cewa wallahi sun so da za ka ɗan yi sakaci su ma su yi. To haka duk wanda ya tafi akan wannan umbrella ɗin, wannan inuwa ta cewa wai du'a, wai za a yo kusa akan wannan, to wallahi zai kauce hanya. Amma in ma muƙabala za ka yi, abin da nake baka shawara, kada ka shiga muƙabala ko kuma muraja'a da abin nan sai kana da makaman yaƙi. Je ka karanta addinin ka, ka san shi tukuna, sannan ka karanta mai su Shi'a ɗin, sannan kuma ya zan kana da haƙuri duk wani abu na wanda tunkar mutane, sannan a ƙarshe kai me bai za a zanta fatawakkal Allah. A ƙarshe sai ka dogara ga Allah, ka shiga, Allah zai baka nasara. Amma baka shirya komai ba, ka zo kawai, shi ɗan Shi'a ba zaune yake ba, ya je ya karanta littafanka, ya je ya karanta littafan shi, duk wani rikice-rikice ya sani, duk wasu ahadis da'ifa a cikin addini ya haddace su, zai zo ya kawo maka hujja da su. Mun gani? To don haka ƴan uwa musulmi, mu kula da wannan nukta sosai. Da yawa ake jawo mutane akan Shi'a wannan. A ƙarshe, har wa yau suna amfani da littafanmu irin a na inda aka samu hadisi da'ifa ko kuma inda wani malami ya kauce. Kun san ana cewa li kulli jawadin kabwa wa li kulli alimin hafwa. Mun gani? Kowane malami zaka dan samu lokaci yana da dan tuba-tuban shi. Don haka sai a ce wannan malam yayi kuskure, amma mu ɗauki sauran bayanin, sauran aikin da yawa musulunci. To duk wannan tuba-tuban na malamai, wasu ma ba tuba-tuban malamai ba ne, ƙarya ce aka gina ma, aka sa ma malamai, aka ce su suka faɗa, sai su yi amfani da wannan sai su kawo maka hujja, ai cikin littafanku aka ce kaza, kai kuma suka lalle haka. Ko kuma su fito da kai ɗabi'a ta me, ta amfani da ta'atuf wa Waton ta nuna tausayi na 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ka duba bayan rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam, 'ya'yan shi aka kama musu kisan kiyashi. Duk abin da Annabi yayi suka zo suka kashe Hussein, suka kashe Ali, suka kashe, kun gani? Da haka a taƙaice, 'yan uwa musulmi, a al'amarin Shi'a babba babba ne, kuma ba al'amari ne wanda ya kamata mu yi sakaci gare shi ba. A nan zan takaita. Fatar abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, Allah ya shafe cikin zukata kuma ya gafarta muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Jazakumullahu khairan.
To alhamdulillah, Allah ya saka wa Dr. Bashir Abdullah da alkhairi. Duk da mun lura cewa ba mu da wadataccen lokaci da ya kamata mu bari ya saki jiki da yawa haka. Saboda haka sauran malamai da za su zo nan gaba, insha Allah ba za mu ba su irin wannan doguwar dama. Allah kai muna dace.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullah.